Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. 'Yan'uwana kaunatattu cikin Kristi, ina gaishe ku duka a cikin sunan Yesu. Har yanzu dai muna kan tafiya a reflection namu na lokacin azumi. Reflection namu yau za mu dube shi a cikin littafin Bishara ta hannun Tsarkakan Yahaya, Sura 10, aya 18, wanda yana cewa, "Ba mai karɓe mini rai, don kaina nake ba da shi, ina da ikon ba da shi, ina da ikon ɗauko shi kuma. Na karɓo wannan umarni ne daga wurin Ubana." A 'yan'uwana cikin Kristi, wannan yana koya mana da cewa irin ƙauna da Yesu yake mana a wannan duniya, wanda Yesu ya yi ma bil'adama har ya baro darajar samaniya, ya zo duniya domin ceton bil'adama. Wannan ba tilas ne aka sa shi ba, amma yardansa ne ya ba da ransa domin mutane, ya mutu domin mutane, ya sha wahala domin mutane. Ba tilasta ba ne, ba wai an fi ƙarfin Yesu ba, amma domin irin kaunan da yake yi ma mutane, har ya baro darajar samaniya ya zama kamar mutum, har ya mutu sabili da mu. Hakanan za mu duba, akwai lokacin da an zo za a kama Yesu, sai Bitrus ya cire wuka, ya cire kunne wani. Sai Yesu ya ce, "A'a, ka mai da takobinka kubi, domin fada na ba na takobi ba ne." Ya nuna cewa Yesu yana da dama ya yi yaki. Ya ce, "Idan yaki ne, zan kira rundunan sama su yi yaki, amma na zo ne domin in ceci mutane. Dole ne hakan ya faru." So haka nan Yesu ya ba da ransa domin mu ba tare ga tilas ba. Yana da dabara da zai ki wannan din, amma bai ki ba, domin yana so ya menene? Ya ceci mutane daga zunubi. Haka nan mu masu bi, idan Yesu ya yi haka, ana kira mu da cewa mu masu bi ya kamata mu ba da ranmu ma sauran 'yan uwanmu. Mutane da yawa wani lokaci akwai kin wuya. Ba ma so mu ba da zarafinmu domin aiki a ikkilisiya. Ba ma so mu ba da zarafinmu domin even a gidajenmu ma wani lokaci ba ma ba da zarafinmu mu taimaka ma waɗanda ba su da shi ba, sai muna da kin wuya. So bari mu ga mu yi koyi da Yesu, yanda ya baro duk darajar samaniya ya zo duniya domin ya zama kamar mu, mu mutum da ba komi ba. 'Yan'uwana cikin Kristi, kira da ake mana, mu ba da zarafinmu, mu ba da dukiyanmu, mu ba da hankalinmu, mu ba da lokacinmu domin taimakon bil'adama. Nan ne za mu ci nasara, musamman a wannan lokacin azumi wanda ana kiranmu da cewa mu yi azumi, mu ba da sadaka, mu yi addu'a. Idan muna yin haka, muna ba da zarafinmu. Idan ba za mu iya yin haka ba, ya nuna cewa ba za mu yi tafiya tare da Yesu ba. So 'yan'uwana cikin Kristi, mu yi ƙoƙari mu ba da zarafinmu domin aikin bishara. Daga ƙarshe za mu samu nasara. Daga ƙarshe sunan Allah zai samu ɗaukaka ta dalilinmu. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mana bangaskiya, Allah ya sa mu ci nasara a wannan lokacin azumi. Na gode. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.